Yana magana kuma yana tasbih, kaga wannan ko ba zai yi ba, dan ba a haɗa gudu da susar ruwa. To abin da dai ya fi shine barinsa, ka ƙirga da hannu, wannan ya fi. Amma duk akwai wata maslaha da za ta sa kai amfani da carbi ba a matsayin tasbihi ko wani zikiri ba. Misali, ba na manta lokacin muna yin karatu a makarantar allo. Idan kana so ka biya Allah ka bar su 200 ko su 300, to carbi kake riƙewa. In kai guda ɗaya ka ja, in kai guda ɗaya ka ja, in kai guda ɗaya ka ja, in ka zagayo to kayi 99 ko 100. To daga nan ma sai ka ƙara maimaitawa, kana yi, kana yi, kana yi, ka gama, to ka san kayi 200. Daga nan wanki ma za ka je ka wanke, in kuma gurin malami za ka je ka ba da hadda, sai ka je ka bayar da hadda. Kaga a nan wurin ba za a haɗa ka amfani da shi ba, domin ka ɗauke shi ne a matsayin kalkuleta, ba a matsayin abin yin tasbihi ba. Muna gane? To amma in dai tasbihi za ka yi, Annabi da hannu yake, kai ma ka yi da hannu, ka yi haƙuri, ka yi irin na Annabi. Muna gane? Sannan ka ce carbi addini ne, to Kiristoci ma suna amfani da carbi, ba shi ne rosary ba? To suna amfani da shi. Da haka magana su Albani ta fi ƙarfi. Wani lokacin shari'a ce take zafafa a kan abu, sai ga mutum ya zafafa. Dan na fi gamsuwa da fatuwar su Albani, in za ka yi tasbihi, ka yi tasbihi da hannu, saboda Annabi sallallahu alaihi da shi yake. Sannan su biya mutanen da suke riƙe carbi wani lokacin riya ma suke, wani ba yake sa kuma wani makawa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Wannan ya ce tambayarsa shine akwai hadisi, a matsayin hadisin da za a ce yuqalu li sahibil Qur'an a ranar alkiyama, an shiga aljanna za a ce da ma'abuta alqur'ani: "Ikra wartaqi, karanta Qur'ani ka taka", saboda aljanna iya matsayin ka iya karanta Qur'ani ka. Warattil kama kunta turattilu fid dunya, rera mana Qur'ani ka karanta shi kamar yadda kake karantawa a duniya. Kaga wanda baya karanta alqur'ani, wanda baya karanta alqur'ani a duniya ba zai iya karanta a ranar alkiyama ba. To dole sai kana karanta a duniya. Muna gane? Fa inna manzilataka inda akhir ayatin taqra'uha, iya matsayinka, iya benanka a gidan aljanna, iya benanka, iya benanka, iya benanka, iya abin da zaka iya karantawa na alqur'ani. To tambayar sa a nan wurin sai ce: malam, me matsayin waɗanda sun sauke amma ba su haddace shi ba? Muna gane? Waɗanda sun haddace alƙur'ani, sun sauke alƙur'ani, suna iya karanta shi tun daga suratul Fatihatul kitabi zuwa minal jinnati wan nasi suna kallo, amma sai dai ba su haddace ba, menene matsayin su? Muna gane? To malamai, wannan hadisin an rawaito shi ta hanya guda biyu. An rawaito wannan hadisin ta Ibn Majah, ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma ta hanyar Abdullahi dan Amr dan As. Ya zo cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud da Tirmidhi da Sunan Nasa'i. Muna gane? Ita wannan riwaya ce ta yuqalu li qari'il Qur'an, za a ci mai karatun Qur'ani a duniya, kaga ba wanda ya haddace ba. Za a ce mai ka shiga aljanna, karanta ka taka, karanta ka taka, iya tsawon abin da ka karanta iya benanka. Wannan riwaya kenan ta Abdullahi dan Amr dan As. Akwai riwaya da ke cikin Sunan Ibn Majah da kuma Musnad na Imam Ahmad ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri, wacce kuma cewa ta yi za a ce yuqalu li sahibil Qur'an maimakon yuqalu li qari'il Qur'an, za a ce da ma'abuta al-Qur'ani. Shi sa malamai suka faɗi magana guda biyu. Magana ta farko suka ce duk mutumin da ya kasance yana karanta al-Qur'ani a duniya, ko bai haddace ba, in dai yana karantawa yana aiki da shi, to ranar alkiyama za a ce mai warattil kama kunta turattilu fid dunya, za a ce da shi ikra wartaqi, karanta ka taka. Duk ayoyin da ya kasance yana takawa, yana karantawa, yana aiki da su, to su zai karanta ya taka ya samu gwargwadon benansa. Wannan haka wasu daga cikin malamai suka faɗa. Amma sai dai wanda ya sharhin Abu Dawud mai Aunul Ma'bud Mai Aunul Ma'bud, ina jin shi ne al-Mubarakfuri ko, yake cewa wa yu'khadhu min hadha al-hadith, za a fahimta a wannan hadisi, annahu la yanalu hadha al-thawab al-azim, ba wanda zai samu wannan ladan mai girma, illa man hafiza al-Qur'an, sai wanda ya haddace al-Qur'ani, wa atqana ada'a, sannan kuma ya iya karanta shi yadda ya kamata. Ya haddace, ya iya karanta shi, to shi ne a ranar alkiyama za a ce mai iqra wartaqi, karanta ka taka, warattil kama kunta turattilu fid dunya, ka rera wannan alqur'ani kamar yadda kasance kana rera shi a gidan duniya. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, ƙarshen matsayinka shine iya inda tilawa ka ta tsaya. To abu mai sharhin Aunul Ma'bud wannan ya faɗa, wasu kuma daga cikin malamai wannan suka faɗa. To fatan mu ne dukkan wanda yake karanta Qur'ani, Allah ya sa yana daga cikin wannan falala. Sannan tambayar ta biyu ce, malam, wai a ja hankalin matasa game da siyasa, saboda wasu matasan sun sha alwashin duk wanda ya ba su kuɗi shi za su zaɓa, kuma wasu daga ciki sun masa makamansu na cewa in ka ƙi ra'ayinsu za su kashe, za su sare ka. To haka kana ganin mutum da wannan tunanin, ka san mahaukaci. In ba mahaukaci ba wanda zai wannan. Ai abin da ake so shi ne ka nemi yardar Ar-Razzaqu dhul quwwatil matin, ka nemi yardar Allah. Halin da muke ciki kaɗai yanzu ya isa ya gwada ma cewa siyasar a baka kuɗi ka zaɓi wani ta wuce, ta wuce. Domin yadda dai ake wasa da rayuwar mutane. Ɗan adam abu biyu ne jin daɗinsa: na farko ya samu security, na biyu ya samu abincin da zai ci. Security da abin da zai ci. Shi sa Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fa kafarat bi an'amillah fa adaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Allah ya ce, ya buga misalin wani gari, garin da ya kasance aminan mutma'inna, ga zaman lafiya ga nutsuwa. Kaga tun da aka samu zaman lafiya da nutsuwa, daga da ya samu zaman lafiya da nutsuwa, next abin da zai nema shine abinci. Shi sa Allah ya ce ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan, ga abinci yana zuwa ta ko'ina, kamar Najeriya a da. To yanzu babu security, babu abinci, kuma shugabannin ba su damu ba. Kar wani shugaba ya zo ya ce ma wai matsalar security ta fi ƙarfinsa. Wallahi azim, matsalar security Najeriya ba ta fi ƙarfin shugabannin Najeriya ba. Kawai ba za su yi ba ne. Su waye bandit? Su waye su? In dai da gaske ake, su waye su? A ina suke? Ko common civilian aka ba makamai irin makaman da aka ba su, za su iya maganin su. Balle sojojin da aka je aka musu training, sojojin Najeriya ana ji da su. Amma tun da ba political will, ma'ana ba su da burin, ba su da conviction, wato ba su da damuwa da abin da ke samun mutane, kuma su baya samun su, to waɗannan shugabannin ba za su yi magana wannan ba. Ɗazu ina sauraron wani Murtala Bello Sa'ada ya kawo wasu hujjoji na cewa da APC da PDP dukansu burinsu shine su yi campaign da wannan insecurity. A cikin bayanin sai faɗi wani gwamnan garinsu, ya ce gwamnan yana nan yana cewa Buhari ya gaza. Da haka kuma takarar shugaban ƙasa yake, idan Buhari ya gaza, kai a iya state ɗinka da ake kashe mutane a ƙona su, kai mai kai? Ka yi iya state ɗinka ka yi mana, mu ga cewa ai da gaske ne kana da will na ya zanto cewa ko 'yan banga ne ka ƙarfafe su mana su yi abin da ya dace, tunda 'yan banga ne sun yi kara da wannan bandit. To idan shugaban ƙasa ya gaza, ai kai ma ka gaza, duka kun gaza. To kuma a wannan yanayi sai talaka ya zo ya rinka tunanin cewa wai za a bashi 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, 50,000, 100,000, balle ma ba na jin za a bashi haka. Kawai ka je ka zaɓi wani mutum wanda bai cancanta ba. Wallahi idan talakawa ba su haɗa kai ba, sai an rinka bin su gida-gida, kowane gari ana zaɓo su ana kashe su. Shi wannan malam Murtala da yake ba da labari, ya ce wani bawan Allah aka kama yara da aka kama musu mahaifi. Su bandit da suka ce sai an bayar da naira miliyan 2. Aka samu 'ya'yan mutumin wa da ƙane, aka ba su kuɗin, aka ce su je su ba su kai su karɓi mahaifinsu. Suka kai kuɗin, a gabansu aka harbe mahaifinsu. Aka harbe babban, aka harbe ƙaramin, kuma suka riƙe miliyan Yanayin shi ne za ka ringa jin cewa bari a baka kuɗi ka zaɓi wani. Ai mu yanzu ka'idar mu shi ne, shi sa muke ganin cewa wancan bawan Allah na Abuja da zafi ya sa ya faɗi maganar ba za a yi zaɓe ba. Ai yanzu kuskure ne a ce ma kana ɗan Najeriya ba ka da ƙuri'ar zaɓe. Wannan kuskure ya kamata a ce in ba ka da ita ka je ka yi, kuma ka zaɓi dukkan mutumin da ka san wannan zai taimaka don ya zanto cewa an tsayar da wannan insecurity, kayan abinci sun daina tashi, an daina rena mu, an daina mana yin abin da bai dace ba. Amma ka je ka zauna, dole ne in 29 May ta zo, tenure ne a Najeriya constitution ya provide. Don haka wannan da ƙarshe in 29 May ta zo ba ku yi zaɓe ba, to kotu za ta yi bayani, sai a sa caretaker, ko kuma kila ma a ce waɗannan su zarce shi da su ne suke da power, tunda Najeriya ana breach any constitutional right, ana breach shi. Lokacin ina masters na yi wani course on constitutional law. A ciki akwai an yi magana akan problematic abubuwa da suke cikin constitution. Nan provision na constitution ya ce kaza, amma sai ga wani shugaban kasa ya zo ya kaza. Nan constitution ya ce ai kaza, sai ga shugaban kasa ya zo ya ce kaza. Saboda in yayi abin da constitution ya ce, to al'umma za su walwala, za su ji daɗi, da haka ba zai yi ba. To balle kuma har ka ce za ka ɗauki makami, wai wanda bai ra'ayinka ba ka sare shi. Ai ko akan musulunci ba kawai za ka je ka rigima da mutane, balle akan wata siyasar banza, siyasar da ba abin da ta jefa mu sai bala'i da musiba. Kuma wallahi wannan bala'i in mu shiga taitayin ba, in mu shiga taitayin ba, ba fata ba ne, amma wallahi abin nan ci gaba zai. Wani bawan Allah, sakatare ne na Izala jihar Kano, wani babba a garin nan ya gayyace su mitin ƙungiyoyin addini. Bayan an gama mitin sai ce to duk 'yan jarida su ta babba ne a garin nan, a ƙasar nan da ke so ce, babba ne a ƙasar nan. Wannan bawan Allah ya ce jama'a, al'amarin da aka shirya wa arewa ya faɗa mu, yake ku ku dage da addu'a. Ya ce wallahi ga kun san abin da na sani na mummunan tanadin da aka yi mana, ya ce duk cikin kuma wanda zai ƙare bacci. Wannan babban mutum ne mai faɗa a ci. Ya ce ga kun san abin da na sani na mummunan tanadin da aka yi arewa, ya ce wallahi duka kuma zai ƙare bacci saboda girman bala'i, saboda girman musiba. Amma tare da wannan, saboda gafala garafkana, wai ga wani mutum ɗan arewa wai ga tunanin a bashi kuɗi ya yi zaɓe. In ka ba kuɗi, me zai ma? Ƙarshen ta ne a baka ₦10,000, zai wahala ranar zaɓe mutum ɗaya a bashi 10,000, in dai ba jama'a zai kawo ba. To kaddara kai kaɗai an baka 10,000, kaddara baka da mata sai iyaye, wannan 10,000 ne ba za ta iya siya ba shaddar kirki ba. Duk shaddar 10,000 kuma mata wanki sai ta kuɗi, sai ta kuɗi. Sannan ba za ta siya ma kaza biyar ba mai kwari, kasancewa ka ci nama ba za ta kai guda biyar ba. Sannan in aure gare ka, ba za ta siya ma shinkafa sama da kwano 7 ba. Kwano 7 a wata da za ka cinye kai da matarka. Sai ka je ka karɓar abin da la yusmin wa la yughni min ju'. Abin da ya kamata mu shi ne mu tsaya mu nutsu, mu shiga cikin taitayi. Kullum mu rinka tunanin yaya za mu yi maganin wannan matsalar. Na farko dai shine mu koma ga Allah, kowa ya gyara halayensa, mu koma ga Allah. Na biyu, mu dage da addu'a a cikin wannan watan, Allah ya mana maganin wanda suke haɗa mana makirci. Wannan kaɗai bai isa ba, da shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu da sanar da kowa da mukami, wallahi kowa sai ya yi abin da ya dace. Kowa sai ya tunkari wannan matsalar da dukkan damar da Allah ya bashi. Ai ina ganin gwamnatin nan za ta ji kunya. Kun zo kun yi kamfen akan ana Boko Haram. Wa'annan bandit sun fi Boko Haram tashin hankali, sun fi Boko Haram rashin tausayi. A Katsina ba suka shiga wani gida, suka ji wani gari kawai suka tara ana biki, ana suna, sai suka ce ina jinjirin, kamar za su yi addu'a, sai aka ce ai ga jinjirin nan. Suka ɗauko jinjirin da suka tsoma shi a cikin tukunyar miya tana tafasa saboda tsabagen rashin mutunci. Sannan kuma suka tilasta wa duk wata mace sai ta ci tuwo da wannan miyar a daidai wannan lokacin. Kaga wannan an tashi wulaƙanta mu ne, a ci mutuncin mu, a wulaƙanta mu. Yanzu mai mutane suka ma za ka je su wajen 40 a cikin mota, ku rufe su, ku sa musu fetur, ku kunna musu wuta su mutu a haka.
Wannan wani irin rashin mutunci. Ko mutane suna nan ba sa son wannan wutar ta mutu, saboda shi ne wannan Malam Murtala yake magana, yake cewa wani shugaban bandit haka, sai aka ce da shi a ya zo za a yi sulhu. Wannan siyasa ya je samu mahaifin, sai ce a zo za a yi sulhu. Mahaifin wancan ya kira kwamandan. Da ya kira wannan kwamandan, aka yi sulhu, aka gama. Shi zai ajiye makamansa, yaran su za su ajiye makamansu. An samu ci gaba ko ba a samu ba? To waɗanda ba sa son sulhu ko suka zagaye daga baya, suka je suka kashe mahaifin wannan kwamandan. Shi kuma daga nan ya ce ba zai ajiye makamansa ba. Ya za ku zo kashe mai mahaifi bayan an yi sulhu? Sai an taho tiryan tiryan za a yi sulhu, sai waɗansu su je su bata. Sai an zo tiryan tiryan za a yi sulhu, waɗansu su je su bata. Ga maƙiyan Yahuda suna haɗa mana makirci. Ƙila ga wasu daga cikin 'yan siyasa ba sa son rigimar ta mutu don su yi campaign. Ga mutane da suke moruwa da wannan kuɗin. To wannan a cikin halin da muke ciki. Amma akan wanda sai ka ce za ka je kai wani zaɓe, kai mana adalci ne, kai mana adalci, a samu mutum ɗaya wanda aka san zai yi a fito da shi. Kuma dattijan arewa su ma za muna kira a gare su, dattijan arewa, arna a kudu, duk shugaban da ya zo sai sun je musu da abin da suke so yi musu, sannan za su zaɓe shi. Mu ina dattawan mu na arewa? Ina Arewa Consultative abin nan Forum? Ina duk wani manya na arewa? Gwamnonin arewa su haɗa kai, senatoci su haɗa kai, reps su haɗa kai, sannan ga manyan arewa, masu kuɗin arewa, ɗan bokon arewa. Wannan kamata ya su haɗu akan kalma ɗaya. Duk wanda zai takara su je su same shi su da shi, cewa first priority ɗinmu shine in ka hau za a daina wannan kashe-kashen.
الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajid Allah an yuzkara fi hasmuhu. Waye fi girman zalunci sama da mutumin da ya hana masallatan, ya hana ambaci sunan Allah a cikin masallatan Allah? Mana ba wanda ya fi girman zalunci sama da mutumin da ya hana a ambaci Allah a cikin ambaci Allah a cikin masallatan Allah. Wasa a fi kharabiha, sannan yayi ƙoƙari wajen daga ya je waɗannan masallatan. Allah ya ce ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Masu irin wannan aiki baya kamata a tare da su su shiga masallatai ɗakin Allah illa khaifin, face sai a halin tsoro. Sannan hum fi dunya khizyun, sannan tabewa ta tabbata a gare su a rayuwar duniya. Wa lahum fil akhirati adabun azim, sannan a ranar alkiyama kuma azaba mai girma ta tabbata a gare su. Wannan aya idan mun kalle ta, abin da malamai suke cewa wannan aya tana magana ne akan, kamar yadda malaman tafsiri suke magana, tana magana ne akan mutane guda uku. Mutum na farko shine Buktanassar da jama'arsa da suka zo suka yaki Baitul Maqdis, wanda Nasarawa suka taimaka musu saboda adawa su da Yahudawa. Wasu malaman tafsiri suka ce to akan su wannan ayar take magana. Muna gane ha? Amma irin su Imam Ibn Kathir da Ibn Jarir al-Tabari suka ce wannan ayar tana magana ne akan wato kafaran Qurayshawa da suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya shiga ɗakin Allah a shekara da ya taho zai yi umara, wanda daga baya kaga sai baya suka koma suka yanka dabba su suka yi aiki suka koma. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم
Na'am.
Ya yi aski a cikin aminci. Da aka ba wannan shekarar sai manzo Allah sallallahu alaihi ya taho zai yi umara. Amma da zo kafiran Makka suka ce ba su yadda ba. Suka ce ba su yadda ba sai dai shekara mai zuwa. Har ma aka zo aka sulhu Hudaybiya, aka rubuta yarjejeniya. To wasu daga cikin malamai suka ce wannan ake nufi. Wasu daga cikin malamai irin su Ibn Ashur a cikin tafsirinsa da wasu daga cikin malamai suka ce a'a, abin da ake nufi shine duk wani wanda zai hana ibada a masallaci ko zai zo ya rubuta masallaci, to wannan ayar ta shafe shi. Wanda kuma haka ne duka da na waɗancan nasara da kafiran Qurayshawa da duk wani wanda ya san yana da wani abu da yake yi a hana yin ibada a masallaci ko ya ruguje masallaci dan ya zama gwamna ko dan ya zama wani abu, to yana ciki, yana ciki. Amma al-Imam Ibn Kathir ya yi ƙoƙari ya nuna cewa dai ayat ta fi magana akan Qurayshawa, amma ya kafa hujja da ayat wa lahum alla yu'adhibahum Allah.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Na'am. Allah yana magana akan kafaran Qurayshawa, ce me zai sa Allah madaukakin sarki ba zai musu azaba ba alhali suna tare mutane gabanin masallacin harami? Da ba su kasance masoyan Allah ba, ba su kasance masoya wannan masallaci ba. Wanda suke ƙaunar Allah su kaunaci masallacin harami su ne masu jin tsoron Allah. Amma walakin na aktharuhum ta ma'ana ba a ganin yadda aka ruje din, kamar a hana mutane yin sallah ce, a hana mutane ambaton Allah ce, a dai wani abu da za a hana ya ci wannan kuma rubuta masallaci. Dan masallaci baya zama cikakken masallaci sai ana raya shi. Ya zaka kwatanta masallacin harami kafin zuwan corona da bayan zuwan corona? Wanne ya fi daɗin zuwa, wanne ya fi daɗin gani? Lokacin da mutane suna zirga-zirga, suna raya shi da sallah da zikiri da dukkan wata ibada. To ka hana aje masallaci ma, wannan shi ma ruguza masallaci ne. Sannan akwai kuma rugujewa hissiya, shine gashi a fili an ruguje, kamar yadda inda Bukta Nassar yayi ya haɗu da Nasarawa sai dai suka yi Baitul Maqdis. To da haka kaga wannan maganganun na malamai duka sun ɗauka, wata magana tana ɗaukan ruguzawa ne ma'anawiyya, wata kuma magana ta malamai tana ɗaukar ruguzawa ce hissiya, wanda kuma malamai duka suka haɗe gaba ɗaya suka ce duk wanda ya yi wannan, koda a bayan Qurayshawa da Bukta Nassar, ka hana masallaci a ibada a ciki, ko ka zo ka ruguje masallaci bayan babu buƙatar ruguje shi, to kana cikin wannan aya. Kai ne ka fi kowa girman zalunci. Ba wani wanda yake girman zalunci, saboda ba abin da Allah yake so irin a dinga ambatansa a cikin ɗakinsa. Fi buyutin azina Allahu an turfa.
في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار.
Allah tabaraka wa ta'ala ce fi buyutin azina Allahu an turfa, a cikin waɗansu ɗakuna wanda Allah ya yi izinin a ɗaga gininsu. Bayan an ɗaga gininsu, an gina su, su ne masallatai. Sai ce wa yuzkaru fi hasmu, sannan a ringa ambatan Allah a ciki, bil guduwi wal asali, da safiya da kuma yammaci. To a cikin wannan masallaci, cikin wannan ɗakin, me za a samu? Yace rijalun, wasu mutane ne na musamman, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillah, ma'ana kasuwanci ko siye da sayarwa baya hana su zuwa masallaci su ambaci Allah. Amma me yasa suke zuwa? Saboda suna jin tsoron ranar alkiyama. To iya daga cikin abin da Allah ya yi izini shine a gina masallatai. Har Allah ya faɗi falalar cewa man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Duk wanda ya gina wa Allah masallaci, Allah zai gina mai gida a aljanna. A hadisin Shi sa malamai suke cewa ya ishi masallaci matsayi, saboda shi kullum Allah yana kiran masallaci a matsayin ɗaki, saboda annal masajid lillah.
وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
To da haka wato ba wanda ya fi girman zalunci sama da mutumin da zai hana ambaci Allah a cikin ɗakinsa. Ai ko kai ne yanzu a cikin gidanka, wani kawai ya shigo cikin gidanka ya ce ya haramta wa matarka, ya haramta wa ‘ya'yanka su ƙara ambatar sunanka a cikin gidanka, wanda ta za ka yake shi? Kai ka sai filin, kai ka gina kayanka, kai ka sa duk abin da ake amfani da shi a gidan. Kawai wani stranger kawai ya shigo ya ce daga yau haramun ne ku kira sunan mijinki, kar kai ka kira sunan babanka a cikin wannan gida. Kaga ina jin ai sai ka kai shi kotu. Na farko ba wa ya ce shigo ma gida? Na biyu ba shi damar yin magana da matarka? Me yasa zai zo ya intimidating ƴaƴanka? To balle kuma Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya ce ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin. Waɗannan baya kamata su shiga masallatai ɗakin Allah sai suna halin tsoro. Wanda daga cikin malaman tafsiri suka ce wannan khabar ne bi ma'anar talab, ma'ana umarni ne, kar ku ƙyale arna su ringa wanda suke ƙoƙarin ruguje masallaci, ƙoƙarin hana ibada a ciki, to kar ku bar su shiga masallaci sai a halin tsoro, ma'ana ku firgita su, ku takura su, za su shigo sai dai su shiga a cikin kaskanci. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, duk lokacin da za su shiga ne Allah sai ya sa musu tsoron musulunci da al'ummar musulmi.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna ma ya'muru masajidallah. Allah ya kawo adatu hasri, ya ce kadai wanda yake raya masallatan Allah, man amana billahi, shine wanda ya imani da Allah, wa yawmil akhir, yayi imani da ranar lahira, wa aqama salata, ya tsayar da sallah, wa ata zakata, ya bayar da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, baya jin tsoron kowa sai Allah. Fa asa ulaika an yakunu min al-muhtadin. Tabbas masu irin wannan aiki za su kasance daga cikin mutane shiriyu. To da aka raya masallaci kala biyu. Rayawa ta farko shine a gina shi. Gina masallaci yana da matuƙar falala. Na daga cikin falalarsa Allah zai gina ma gida a gidan aljanna. Bayan an gina shi ne daga cikin raya shi a kula da tsaftarsa da dukkan wani abu da masallaci yake buƙata. Amma rubuta ayoyi ko addu'o'i ko sanya hoto a cikin masallaci, wannan bai zo a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mamaki sai ga masallaci na sunna na rubuta ayatul kursi, nan falaki da nasi, nan wa annal masajid, nan inna ma ya'muru masajid Allah. Sahabbai annabi bai wannan ba, sahabbai su wannan. Za a ƙyale masallaci ne yadda yake. Babu laifi a sa fanka don mutane su ji daɗi, a sa AC in mutane za a iya. Duk wani abu da zai ba mumini daɗin ibada a cikin masallacin, wannan ya halatta. Muna gane? To wannan rayawa ta farko kenan. Rayawa ta biyu shine ka shigo cikin sa kai sallah, ka shigo cikin sa kai karatun Qur'ani, ka shigo gidansa ka jira liman ya zo, shi ma lada ne. In ana darasi a masallaci ka jira, shi ma lada ne. Kuma sannan in an zo ana darasi gwargwadon lokacin, shi ma lada ne. Zama a masallaci lada za ka dinga samu. Amma wani yanzu idan za a fara tafsiri ƙarfe 4 da minti 40, idan aka kai ƙarfe 2, ƙarfe 5 sai fara gunguni. Da zai samu damar da zai ma text ma sai ma text akan makallawa dan kula da lokacin. Amma da kuɗi kake rabawa kuma kai awa 2 baka zo ba, ba kar a sai ce ma a kula da lokaci, ko zai ce ma a kula da lokaci. Don da yana neman wani abu yanzu misali ne, in zan zo ne wannan karatun, ina buƙatar aƙalla awa 2 da zan tsaya ne nazari, dan zan karanta littafin tafsiri aƙalla 10 aƙalla. Sannan zan karanta wasu daga cikin littattafan hadisi, zan karanta waɗansu littattafan da an yi su akan wata mas'ala ƙwaya Wal mawdu'at a cikin tafsiri. Littafin da na zo da shi, na zo da mai mujalladi ɗaya wanda shafinsa ya kai 400, sannan na zo da mai mujalladi biyu wanda kowanne shafinsa ya kai 400. To in zan yi tafsiri sai na duba duk abin da yake da alaƙa da wata aya a cikin wannan littafin. Sannan ga tambayoyi a hannuna, wacce na sani na sa ta a cikin zan amsa, wacce ban sani ba kila da karanta wani littafin kafin na sani, kila da tambayi wani malamin kafin. Ya ake ciki, ya gari, lokacin ma kwata-kwata babu. Kuma kila ma bai ce a kula da lokacin, irin goro ne, in an gama tafsirin ma ko wanda zai sha ma sai ya bashi wahala. Allah shi ne da sai Allah ta'ala ya ce walillahi al-mashriq.
ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله إن الله واسع عليم.
Na Allah tabaraka wa ta'ala ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib, ma'ana gabas da yamma duka na Allah ne. Fa aina ma tuwallu, duk inda kuka juya kuka yi sallah, fa thamma wajhullah, a can yardar Allah take. Inna Allah wasi'un alim, lalle Allah mai yalwa ne, alimun kuma mai ilimi ne. To wasu daga cikin malaman tafsiri sun ce wannan ayar, wato Allah madaukin sarki ya faɗe ta ne kafin a saita alƙibla zuwa ga Masjidil Haram. Haka wasu daga cikin malamai suka faɗa. Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, saboda akwai hadisi da Imamu Tirmidhi ya rawaito da Ibn Majah, wanda Imamu Tirmidhi ya yi ƙoƙarin cewa wannan hadisin da'ifi ne, kamar yadda Imamu Baihaqi ma ya yi ƙoƙarin cewa wannan hadisin da'ifi ne. Muna gane ha? Domin Imamu Tirmidhi sai ya ce hada hadithun laysa isnaduhu bidha wala na'rifuhu illa min hadith Ash'as as-Samman wa huwa yudha'af fi al-hadith. Wannan Imamu Tirmidhi da ishara ne akan cewa hadisin da'ifi ne, kamar yadda Imamu Baihaqi a cikin Ma'rifatu Sunan wal Athar shi ma yake cewa wannan hadisin da'ifi ne, isnadin sa bai tabbata ba. Amma Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin sa na Majmu'ul Fatawa sai yake cewa ai shi wannan hadisin Abu Dawud at-Tayalisi a cikin musnadin sa ya rawaito wannan hadisin ta hanyar Ash'ath ibn Sa'id as-Samman, amma baqiyatul rijal da Abu Dawud at-Tayalisi ya kawo a cikin musnadinsa thiqat ne kuma rijalu Muslim ne, banda Ash'as ibn Sa'id as-Samman. To amma shi kuma an ya samu mutaba'a, Amr ibn Qais ya mai mutaba'a. Shi sa Sheikh Al-Albani sai yake cewa a Amr ibn Qais to Muslim ya yi hujja da shi. Dan haka wannan hadisin yana da shahid daga Jabir dan Abdullahi, da haka hadisi ne hasan. Albani sai ya ce hadisi ne hasan. To na so na gaya mana darajar hadisin ne kafin na karanta mana shi domin fassara wannan aya da shi, domin wasu daga cikin malamai suna ganin hadisi ne da'ifi, amma Albani cikin littafin Irwaul Ghalil ya hasana hadisi. Suka ce wannan ayar ta sauka saboda hadisin Rabi'a, Amir ibn Rabi'a daga mahaifinsa, ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a halin wata tafiya a cikin dare mai duhu, don haka ba mu san a ina alƙibla take ba. Sai ce fa salla kullu wahidin minna ala hiyali, kowanne daga cikin ko sai kalli inda ya masa sai ya sallah. Inda dare ne, ga duhu, ga halin tafiya, wani kalli kudu, wani kalli arewa, wani kalli gabas, wani kalli yamma. Jabir ya ce da muka wayi gari sai waɗansu daga cikin musa ga ashe ba a kan alƙibla suka yi sallah ba, domin ga rana ta fito ta nuna alƙibla. To a nan sai Allah ya saukar da wannan aya, ya ce walillahi al-mashriq wal maghrib fa aina ma tuwallu, duk inda kuka juya kuka yi wannan sallar a wannan ranar da kuka karsa alƙibla, to fa thamma wajhullah, a can yarda Allah take. Ma'ana duk lokacin da ka je gurin da ba wanda zaka tambaya ya ga ma alƙibla, ga lokacin sallah yayi, za ka yi sallah, kila kana cikin dokar jeji, to a nan gurin sai ka kalli inda ya ma kai sallah. Idan ka kalli inda ya ma yayi kai sallah, to sallah ka tayi, ba sai ka sake ba. Saboda me? Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Ka ko ka kauce alƙibla, ba sai ka je cikin gida kuma ka nuna alƙibla ba.
Ita ce ta Ahmad, ita ce ta Ishaq, ita ce maganar Imam Abu Hanifa. Muna gana? Sannan ita ce ta Malik, sai dai Imam Malik ya ce idan lokaci bai fita ba a sake. In lokaci bai fita ba sai ka gano ba da Allah kai sallah ba, to sai ka sake. Amma da duk waɗannan sun ce ba sai ka sake ba. Muna gana? Ko sabon gida ka sauka sai ka kasa gane alƙibla, ka kalli wani wurare kai sallah, to wannan sallar da kai a baya kayi daidai. Amma ta gaba tunda ka gane alƙibla, kaga sai ka je ka kalli alƙibla. Matan gidan ma sai ka nuna musu cewa alƙiblar da muke kalla ba ita bace a kalli wata, ko ba haka ba? Allah ya sa mu dace. Wasu daga cikin malamai suka ce wanda tana magana ne akan sallar nafila. Sallar nafila ya halatta idan ka hau kan abin hawa ka kalli gabas ka kabbara nafila. Ya halatta yin nafila akan abin hawa da imani, kai ruku'u haka, ka sunkuya kasa sama da ruku'u shine me? Shine sujuda. Ana yin nafila akan abin hawa ima'an. To da in ka kabbara sallar kana tafiya akan abin hawan ka sai ya kudu ko sai ya arewa ko ya gaba, za ka ci gaba da sallar. Saboda mai fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. An rawaito daga Abdullahi dan Umar annahu kana idza su'ila an salati al-khawfi wasafaha. Ya kasance in an ce ya ake yin sallar tsoro, sai siffanta ta kamar haka. Sai ya ce fa in kana khawfun ashadd min dhalika sallu rijalan qiyaman ala aqdamihim wa rukbanan mustaqbil al-qibla wa ghayra mustaqbiliha. Yace kuna halin tsoro za ku iya sallar kuna ƙasa akan kafafunku, za ku iya yi kuna akan abin hawa. Shin kun dace da alƙibla ko ba ku dace da alƙibla ba? Sallah ta yi, kamar yadda Imam Bukhari ya rawaito. Nafi ya ce wala ara Ibn Umar dhakara dhalika illa an an-nabi sallallahu alaihi wasallam. A gani na wannan ba ra'ayin Abdullahi dan Umar ba ne, ya rawaito ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muna gane? Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce inna Allah wasi'un alim. Lalle Allah ta'ala mai yalwa ne, alimu kuma masani ne. Ibnu Jarir bin Tabari a cikin tafsirinsa yake cewa da Allah ya ce shi wasi'u ne, abin da yake nufi yasa'u khalqahu kullihim, yasa'u khalqahu kullahum, ma'ana ya yalwaci halittarsa baki ɗaya, duk mai wata buƙata Allah yana da yalwar da zai bashi. Muna gane? Bil kifayati wal judi wal ifdali. Duk bayan Allah, Allah yana da damar da zai tsaya musu akan lamuransu, sannan Allah zai musu kyauta, sannan Allah zai musu falala, duk Allah zai wannan. Shine inna Allah wasi'un. Wa amma qawluhu alim, Ibnu Jarir ya ce amma da Allah ya ce alimun, shi masani ne, fa innahu ya'ni alimun bi a'malihi. Allah yana nufin shi masani ne da dukkan aikin bayi, duk Ubangiji ko zai zalunci kowa ba. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Ranar da rai za ta ga duk aikinta na alkhairi Allah ya kawo shi farfajiyar alkiyama. Wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu. Amma abin da ta yi muni gani take ina ma za a nisanta ta da shi a ce ba nata ba ne. Allah ya ce yana gargaɗin ku, kar ku sake ku zo ranar alkiyama da munanan aiki, dan za a yi muku sakayya a kai. Lalle kowa ya dage cikin littafinsa da ayyukan alkhairi. Wannan shine ƙarshen tafsirin mu a yau. Abin da na faɗa zama ne da Allah ba mu lada, wani kuskure Allah.